إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, amarya mai maganan surga, Barista Rahina, iyaye, ‘yan uwa, kakanni, masu midiya da suke gabana, MC'n wannan taro, tsararrun maza da suka kasance a cikin wannan gida. A yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, Shawwal tana 6 ga wata, hijiran ma'aiki Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekaru 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan 3, shekara ta 2026, miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallaman 'yan aljanna, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akalla ba ƙasar ba, taron nan in na kimanta in bai kai 1000 ba, ya kusa 1000. Sai na ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin ikon sa da rahamarsa da ƙudurarsa, Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya kaddara saduwar mu a wannan yammaci, ya ba wa 'yarmu, jikanmu, ƙanwarmu, kuma mahaifan wannan gari Nasarawa Eggon, da ikon Allah, mijin aure na gari, wanda muna masa kyautata zaton alkhairi don ta fito gidan nagari. Wannan miji mai suna Abubakar Saddiq, wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa in ya yarda za a ɗaura mata aure da shi a matsayinsu na miji da mata. Wannan aure sunna ne na Allah, sunna ne na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma aure sunna ne na annabawa. Wannan aure da shi nake alfahari da nake zaune a kujerar nan. Wayannan 'yan agaji da suke tsaye a gefe na da aure suke alfahari. Duk wata mata da ta isa ana kiranta a cikin wannan taro da aure take alfahari. Da ba din aure ya haife mu ba, ba za mu zo nan mu tsaya muna kafafa ba. Kina Kirista ko kina Musulma ko kina pagan, in an ce aure ne, da kowane irin al'ada da shi kike alfahari. Ni dai Juwairiya musulma ce haihuwar uwa da uba, kuma ina alfahari da cewa ni 'yar halal ce, haihuwan aure gaba da baya. Allah kuma ya ƙara wa aure daraja, ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya kaskanta da kafirci da kafirai. Wannan dalili yau ya sa za mu ɗauri aure a wasu fannoni guda biyar wanda ya kamata mu sani. Idan muka gane cewa mutane da yawa suna kyaman aure, ana korin aure, ana watalkal da aure. Yau mun wayi gari, idan muka wayi gari ba ma gane cewa Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu don mu bautata masa. Ya ce, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Bai halicci mutane da aljanu ba face don su mu bautata masa. Babu wani mahaluki da ya zo duniya ba kan jarabawa ba. Ba yanda zaki ki waye gari ki ga daidai ko da yaushe, ko an bata miki rai ko ba bata miki rai ba, ko an bata maka rai ko ba bata maka rai ba, zaka wayi gari haka kawai ka ji kana jin haushin kanka. Zaki wayi gari ki ji kina jin haushin kanki. Allah ya ce, "Kullu nafsin za'iqatul maut wa lanabluukum bisharri wal khairi," ya ce, "fitna, summa ilaina turja'un." Allah ya ce dukkan rai zai ɗanɗana mutuwa. Dukkan rai zai ɗanɗana mutuwa. Za mu jarabce ku da sharri da alkhairi, ya ce dukkan su fitina ne, sannan gare mu za ku dawo, in ji Allah. Wannan ya nuna mana sunna ne na ɗan adam, yau kina farin ciki, gobe kina bakin ciki. Sunna ne ɗan adam, yau ki ga daidai, gobe ba za ki ga daidai ba. Da aure babu alkhairi a ciki, da namiji ba shi da alkhairi, da ba hanyar tsira ba ne da aure, wallahi ba za mu taru a nan wannan gabas da kudu yamma da arewa ba. A ɗauke ni daga tafiya tun daga Bauchi, gari ya Bauchi, in zo Nasarawa Eggon, a bani microphone a ce in yi lecture akan aure. Wannan aure idan babu alkhairi a wallahi ba za a ɗauko ni ba. Saboda haka idan aurenki ya samu matsala ko aure na ya samu matsala, wannan hanya ce ta jarabawa. Mu gode wa Allah, ba wanda zai shiga aljanna a kwance, dole sai mun bi wasu matakai. In muka gode wa Allah, Allah zai ƙara mana. La in shakartum la azidannakum. Shiga aljanna ba ma so mu tabe. Yau idan muka zo muka ce za mu yi magana na auratayya, sai mu duba wayannan abubuwa guda biyar that you are supposed to know them, I am supposed to know them. We are all human. Mun nema makaranta, mun je ilimin addini, ilimin zamani. Lokacin jahiliya babu wanda ya san mu da wannan. An maida mu mutane mata yanzu, an ɗauke mu da daraja, an ɗauke mu da kima, an ɗauke mu da martaba, saboda mu gane cewa ba haka kawai za mu haifi yara a society ba. Aure ne yake haifan engineers, malamai, aure ne yake haifan pastoci, aure ne yake haifan reverend fathers, aure ne yake haifan duk wani mahaluki da muka sani, aure ne yake haifansa. That marriage we're talking about, idan ba a gyara shi in a normal term of saying auren ga halaccinsa ba, mun gyara shi. Shi yasa yau society is becoming unbecoming. Zaki haifi shegu ba mu san yaya ba.